السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato Bud'atul Mustafa, wanda kuma shiri ne na musamman wanda yake zo muku a daidai irin wannan lokaci na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To kuma insha Allah, wato taken shirin namu na yau, ko in ce maudu'in, shine Ibn Taymiyya da Fatim da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kuma insha Allah yau ma din dan wanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Sai kuma wato malamin namu wanda shine zai ci gaba wato da yi mana bahasi a yau shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, Wala Abbas.
To insha Allah. To yan wa, in dai an lura da man shirin namu kusan tun farkon farawa din, wato mun yi bayanan wadda kan mukamin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ne har zuwa kwanakin da shi wancan malamin ya gama. Kuma jiya muka dora wato Ibn Taymiyya da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka insha Allah ba tare da wani bata lokaci ba zan ba malamin dama sai ya ci gaba da yi mana bayani, duk da cewa na san malamin zai dan wato dan rairayo mana abin da ya faru jiya. Kuma insha Allah malam zai dora insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ku biyo mu. Allah shi gafarta malam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A dunkule, a taƙaice, a gurguje, Malam Abbas, a zaman da ya gabata mun yi ishara da abubuwa da dama. Abu na farko cewa mene a kan asasin shi maudu'inmu cewa yana ɗauke da sunaye guda biyu. Na farko Sayyida Fatima alaihassalam, wanda alhamdulillah al'umman musulmi sun san wace ce Sayyida Fatima alaihassalam. Na biyu shine Ibn Taymiyya, wanda muka yi bayani da ishara a dunkule cewa shine wanda ya assasa makarantar Salafiyya, ko kuma abinda wasu malamai suke kira da Wahabiyya, ko kuma abinda wasu a ƙasashenmu suka kira da Izala. Wannan abu na farko. Abu na biyu, cewa maudu'inmu muna so mu kawo zantuka ne da ko kuma zagi da cin mutunci da tauye daraja da shi wannan mai suna Ibn Taimiyya ya yi ma shugabar matan aljanna Sayyida Fatima alaihassalam. A zaman da ya gabata mun kawo misalsalai cewa yana amfani da salo salallai ne ko kuma dubaru gurin yin wannan zagi ɗin. Abin nan da muka yi magana, salo na farko da muka yi magana a kai shine yakan yi ƙoƙari ya nuna cewa Allama Hilli, wanda yake mun yi bayanin malamin Shi'a ne, wanda shi ne ya rubuta littafin Minhajul Karama, wanda shi kuma Ibn Taimiyya ya rubuta littafin Minhajul Sunna, da sunan yana yi ma malamin Shi'a ko littafin Shi'a mai suna Minhajul Karama gyaran fuska. A abin da ya shafi zagi da cin mutuncin Sayyida Fatima alaihassalam, daga cikin salalai da ya yi amfani da su, wani lokaci yakan yi ƙoƙari ya nuna cewa Allama Hilli shi ya yi maganar da take lazimin maganar shine zagin Sayyida Fatima alaihassalam. Abu na biyu, ya nuna kuma wannan maganar wata abu ce da babu tabbaci akan ingancin wannan magana. Bayan ya gama waɗannan shimfiɗin guda biyu, sannan ya zo ya biyo da zagin shi da yake so ya yi, ko kuma a cikin zantukan, a cikin muƙaddimomin guda biyu ya shigo da zagin nasa. Wannan mun ba da misalsalan zantuka guda biyu daga cikin zantukansa. Daga cikin zagin da ya yi ma ita Sayyida Fatima alaihassalam, akwai cewa ita Sayyida Fatima alaihassalam tana da cuta ta ruhi da har ta kai ga za ta zo a cikin al'umma, ta zo a gurin shugaba mai gudanar da al'amuran musulmi, ta nemi ya yi mata hukunci saɓanin na Allah, ta nemi ya yi mata hukunci saɓanin na manzan Allah. Idan da shugaban kuma ya zama bai yi mata ba, sai ta yi fushi, balma ta rantse ta ce ba za ta yi mishi magana ba. Ibn Taimiyya ya ce wannan aikin nata da ya saba ma Alƙur'ani da sunna.
Ya yi kusa da mu kira shi da suka da aibi akan yabo, wanda mun faɗi shi yana nuna Allama Hilli yana yabanta ne, wanda mun faɗi kwata-kwata da wannan surar da waɗannan hanyoyin da ya yi magana kwata-kwata babu shi a cikin Minhajul Karama.
Ƙwarai da gaske. Magana
Minhajul Karama yana wani muhalli ne, shi kuma Ibn Taimiyya yana wani muhalli na daban.
Shi kuma yana Na daban.
Wannan zagin farko. Zagi na biyu, yake cewa wasiyar da ita Sayyida Fatima alaihassalam ta yi a rufe ta da dare, wanda ya jawo har yau ba mu san ina kabarin ta yake ba, kuma ta yi wasiyar cewa kar a bari masu gudanarwa su yi mata sallah, yake cewa wannan wani abu ne da yake sabo ne, wato zunubi ne ta aikata. Da wani dalili? Babu. Ba shi ba ma ya sha iska ya ce an gafarta mata. Wa ya gafarta mata ba mu sani ba. Shi yasa muka ce Ibn Taimiyya wala Allah ya kai matsayin da zai iya gafarta ma mai laifi, saboda haka ya gafarta ma Sayyida Fatima alaihi salam.
Na'am.
Ya ƙara cewa wasiyarta bai kamata irin wannan wasiya a addinance ba a cika ta. Yake cewa irin wannan wasiya da ibarar shi ya ce lam tunaffaz, ba a cika irin wannan wasiya ɗin. Wanda kaga yana nuna ita Sayyida Fatima alaihi salam akwai buƙatar Ibn Taymiyya koya mata me ya halatta, wace wasiya ta halatta, wace wasiya ce bata halatta ba.
Haka ne.
Imam Ali alaihi salam da ya aiki da wasirar ta, shi ma yayi kuskure, yayi laifi. Akwai buƙatar ya je Shekul Islam, musamman ma da ya zama Shekul Islam ne, ya gaya mai wace wasiya ce ta inganta a Islam, wace wasiya ce bata inganta ba.
Kuskure, ƙwarai da gaske.
Wannan a dunkule za cin mutunci a dunkule a taƙaice da ya ma ita Sayyida Fatima alaihi salam, wanda kuma mun kawo cewa ya kamata Ibn Taimiyya a naƙadin shi da raddin shi da gyaran fuska ya kawo zantukan asasi da ainihin zantukan Allama Hilli, wanda kuma bai kawo zantukan Allama Hilli ba ainihin zantukan, balma a wasu gurare yakan danƙara ma Allama Hilli, yakan ƙirƙiran ma Allama Hilli abinda shi Allama Hilli bai faɗi ba.
Hilli, na'am. Faɗa ba,
Wanda mun faɗi ya kamata ya mishi raddi da naƙadi na asasi ne. La wani abu da ya zama lazimi mu faɗi a nan, ba wai muna cewa Ibn Taimiyya misalsalan da muka kawo jiya wai bai yi magana a kansu ba, lala, ya yi magana a kai. Amma mutumin da ya yi muƙayasa tsakanin littafin da wannan zai ga cewa insafi da adalci bai yi mishi raddi da na asasi ba. Ba wai ina cewa zantukan Allama Hilli daidai ba ne, lala. Sannan muƙaddara ma ya yi mishi raddi na asasi, ba su da wani alaka da Sayyida Fatima alaihi salam, wanda har zai buƙaci ya yi mata ire-iren zagogin da muka faɗi jiya da waɗanda za mu faɗi a yau ɗin nan. Wannan a dunkule. Abu na gaba da muka yi ishara cewa waɗannan abubuwan da yake ta nuna ba su inganta ba, wasu abubuwa ne da kaɗa'an ya san sun zo a cikin Sahihul Bukhari. Wannan a dunkule a taƙaice abubuwan da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare su a zaman da ya gabata.
Haka ne.
To wannan kamar yadda ka yi ishara cewa za mu ɗora, za mu yi ishara ya zuwa ga salo na biyu. Daga cikin salalai ko kuma dabaru da ya yi amfani da su, yakan yi ƙoƙari ya nuna ma mai karatu cewa yanzu yana kare daraja da martaba da karama ta Khalifa Abubakar. Saboda haka lokacin da aka ce yanzu ga wani yana kare daraja da martaba ta Khalifa Abubakar, al'umman musulmi za su ga cewa eh, wannan yana wani aiki ne da alhamdulillah yana kare martaba da daraja da Khalifa Abubakar. A cikin wannan kare darajar sai ya shigo da zagin Sayyida Fatima alaihi salam.
Na'am.
Balma wani lokaci muka yi dogon tunani za mu ga har da shi Kalifan Abubakar da yake cewa yana karewa, za ka ga har da shi ya zaga.
Da yake cewa yana kare.
Wala Allah wani ya ce wannan babban magana ce.
Ƙwarai
La mushkila malan, za a iya haska muna ibara shi Ibn Taimiyya mu ji me yake cewa.
Na'am.
Yake cewa thumma inna ha'ula'i shi'a wa ghayrahum يحكون عن فاطمة من حزنها على النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما لا يوصف، وأنها بنت بيت الأحزان Wala yaj'aluna dhalika dhamman laha ma'a annahu huznun ala amrin fata la ya'ud. Wa Abubakar innama hazana alaihi fi hayatihi khawfa an yuqtal wa huwa huznun yatadammanu al-ihtiras, ولهذا لما مات لم يحزن هذا الحزن لأنه لا فائدة فيه.
To malam, yawa nan wurin ba sa ganin nan wurin da kake karantawa, sai ka yawa ka gyara musu sosai.
To la mushkila malam, ban san yanzu suna ganin gurin ba.
Na'am. To yanzu ina tunanin kila ko suna gani ko bari su gani.
Yawa, to da Allah za a taimaka a haska muna. Yake cewa wa annaha banat baital ahzan wala yaj'aluna dhalika dhamman laha ma'a annahu huznun ala amrin fat la ya'ud. Wa Abubakar innama hazana alaihi fi hayatihi khawfa an yuqtal wa huwa huznun yatadammanu al-ihtiras, ولهذا لما مات لم يحزن هذا الحزن لأنه لا فائدة فيه. فحزن أبي بكر بلا ريب أكمل من حزن فاطمة، فإن كان مذموما على حزنه ففاطمة أولى بذلك، وإلا فأبو بكر أحق بأن لا يذم على حزنه على النبي صلى الله عليه وسلم من حزن غيره عليه بعد موته.
Mauti.
Wannan ɗan talikin mai laƙabi da Sheikhul Islam yake cewa sannan waɗannan 'yan shi'a ɗin, ya bari in ƙara muku, ba kawai shi'a ba, wato wannan wani abu ne da ba shi'a kawai suke faɗi ba, malaman sunna ma suna faɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce suna hakaito labarin cewa Sayyida Fatima alaihassalam ta yi fushi sakamakon rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a abin nan juyayi da baƙin ciki wanda ba zai yiwu a iya siffanta shi ba.
Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi. Da baƙin ciki, na'am. Haka.
Yake cewa har ta kai ga haƙiƙani ta gina ɗaki mai suna Baitul Ahzan, wato ɗaki da take zaunawa ta yi wannan juyayin da damuwa kan rabuwa da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
Ya ce kuma waɗannan shi'a ɗin da waɗannan malaman sunnan, wannan aikin da Sayyida Fatima alaihi salam ta yi ba sa lissafi a bashi a matsayin laifi. Wato a mahangar Ibn Taimiyya ya kamata wannan malaman su lissafa Sayyida Fatima da ta yi kuka da baƙin ciki akan rabuwar Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ta yi mummunan abu.
Sun lissafa wannan. Alaihi wasallam.
Yake cewa me dalili na? Ya ce tare da cewa wannan baƙin cikin da take yi tana baƙin cikin wani al'amari ne da ya ƙare ba zai dawo ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ka yi kuka ranar da ya rasu.
Alaihi wasallam.
Yanzu dan Allah, yanzu a ce ranar rasuwar manzon Allah ta kewayo sai a tarar da ni ina kuka, sai al'ummar musulmi su ce wannan me yake? Zan ce wallahi irin wannan ranar ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu. Dan Allah dan annabi musulmai za su ce ban kyauta ba. Balantana asasin ranar da ya rasu, saboda ta yi irin wannan kukan har ya kamata ya kalli wa ya tafi ne.
Ƙwarai da gaske.
Manzon Allah ne da ba irin shi a komai.
Ƙwarai da gaske.
Matsayin manzon Allah, duk matsayin da aka ce annabi yana da shi kaɗai yake da irin shi. Duk sifar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya siffanta da ita, shi kaɗai ne mai irinta.
Shi kaɗai ne.
Sai aka ce wannan ya tafi, la aƙalla al'umma ta yi babbar hasara.
Ƙwarai da gaske.
Da manzon Allah yana nan da ba wani rigiman musulmi, wane kaza ne, wane kaza ne, mazhaba kaza, aƙida kaza, makaranta kaza.
Ƙwarai da gaske.
Ashe bai kamata a yi kuka ba irin wannan kukan. Ya ce la, ba buƙatar shi, ya kamata ma ku ce ta yi laifi saboda wani abu ne da ya wuce ba zai dawo ba.
Kuma kaga duk da ma wa'innan matsayi da daraja da martaba na manzon rahama, ko ba komai ai mahaifinta ne.
Haka yake cewa Abubakar shi kuma da ya yi damu, ya yi juyayi a lokacin da suke cikin kogo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce shi yana yin wannan juyayin ne saboda kar a kashe manzon Allah. Wannan juyayin na shi Khalifa Abubakar juyayi ne da ya haɗu da menene muraƙaba da kiyaye lafiyar manzon Allah.
Abubakar, na'am. Da ke Allah.
Wannan wani abu ne da ya kamata ku yabe shi.
Ya ce wale haza, saboda haka a lokacin da manzon Allah ya rasu, Khalifa Abubakar bai yi irin wannan bakin cikin ba. Wannan shi kanshi, dan Allah dan Annabi, ba zagin Khalifa Abubakar ba ne?
Lalle wannan zagi ne tabbas.
Yanzu a ce yanzu mu kaddara al'umman musulmi, a ce manzon Allah yau ya rasu, sai a tarar ga wani musulmi ya samu labarin manzon Allah ya rasu, amma ko a jikin shi babu.
Ba wani alama.
Ba wani alama. La aƙalla musulmai za su ce amma dai wani baka kyauta ba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan na farko kenan, masu sanyi, masu sassauci.
Na'am.
In aka ɗaga, wasu za su ce wane ka ji tsoron Allah. In aka ɗaga, wasu za su ce wane fa wallahi wannan cin mutunci ne, in kai wasa fa za mu yi maladabi. Amma ya ce la gudan Khalifa Abubakar bai yi fushi ba da manzon Allah ya rasu. Wannan ba shine mushkila ba. Me yasa Khalifa Abubakar bai yi ba? Ya ce la'annahu la fa'ida fihi, saboda ba wani amfani a yi fushi da bakin ciki akan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
amfani. Subhanallah.
Kace Ibn Taymiyya ya tafi a tafiyar shi sakamakon zagin iyalan gidan Annabi, ya samu karama da matsayi, Allah ya kai shi barzahu, ya haɗu da Khalifa Abubakar. Ya ce mai khalifa, ya aka yi lokacin manzon Allah ya rasu ba ka yi kuka ba? Sai Khalifa Abubakar ya ce mai ai na gano bai da wani fa'ida. Wa illa ina Ibn Taymiyya ya san Khalifa Abubakar bai yi ba ne? Wanda mun kaddara idan bai yi ba, wa illa ba na tsammanin ko munafiki a wannan ranar wari ya fito cikin al'umman musulmi, manzan Allah ya rasu, ya ki nuna damuwar shi. Ba zai yi ba, Malam Abbas.
Ƙwarai da gaske.
So muƙaddara bai yi ba. Wannan wanda mun faɗi wannan shi kanshi zagin Khalifa Abubakar ne.
Haka ne, tabbas.
A ina Ibn Taymiyya ya san cewa Khalifa Abubakar bai yi ba ne saboda ba fa'ida?
Tunda ba gaya mashi yayi ba.
Kaga dole kaga ya tafi barzahu ya haɗu da shi. Ya haɗu da shi a cikin tafiyar da yake da mukamin da ya samu na zagin iyalan gidan Annabi. Allah ya ba shi daraja, ya yi tafiya ta ruhi, ya haɗu da Khalifa Abubakar, ya gaya mai ba fa'ida a ciki. Yake cewa saboda haka shi juyayi da jimamin Abubakar wani abu ne da ba shakka kamala ne akan na Sayyida Fatima.
Na'am.
Ya ce saboda haka idan ya zama juyayin shi abin zargi ne
Na'am.
akan cewa akan shi, akan wannan fushin da ya yi, akan wannan juyayin da ya yi, fi ina cewa fushi, afuwan, kuskure ne, juyayin da ya yi da damuwar da ya yi da bakicin da ya yi, idan aka ce na Khalifa Abubakar wani abin zargi ne, ya ce na Fatima shi ya fi kamata ku zarge shi.
Da juyayi. Na'am, juyayi.
Yanzu dan Allah yana so ya ce mai karatu, Allama Hilli ya ce Abubakar abin da ya yi na fushi da suna na bakin ciki da juyayi da shiga damuwa wani abu ne da bai dace ba.
baƙin ciki, na'am, da juyayi.
Ya ce to idan haka ne, na Fatima ya fi zama bai dace ba. Yanzu mu kaddara Allama Hilli ya zo ya faɗi haka akan Khalifa Abubakar, me alaƙar Sayyida Fatima da shi?
Da kuma wannan magana ba,
Sannan dan Allah dan Annabi, Ibn Taymiyya ba zai iya yi wa Allama Hilli raddi ba sai ya sawu Sayyida Fatima alaihi salam a ciki?
Ƙwarai da
Sayyida Fatima ita ta ce ma Allama Hilli je ka faɗi. Me ya alaƙar ta da abin da Allama Hilli ya faɗi?
Ƙwarai da gaske. Haka ne, da adalci ma zai yi sai kasance ba zai kawo sai da Zahara a cikin zancen ba.
Wannan yake nuna ma da gangan yake yi, Malam Abbas.
Kawai Allama Hilli zai yi ma raddi, in ma raddi ne zai mai sai yawa sai ya masa.
Yawa, duk abin da zai faɗi akan shi ya faɗi. Me ya alaƙar Sayyida Fatima da shi? Idan musamman ma yana gani ba addinin musulunci ba ne. So wa illa yake cewa wa illa in ba haka ba, Abubakar shi ya kamata kar a zarge shi akan hushin da ya yi, akan juyayi da abin da ya abin nan damuwar da ya yi akan baƙin ciki na kar a kashe manzon Allah a cikin kogo, akan wanda Sayyida Fatima ta yi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Juyayi, juyayi, da baƙin ciki da ya yi.
A nan zai faɗi wata magana wadda tana ƙara nuna cewa wallahi baya da amana ta ilimi.
Na'am. Haka ne.
Da mun yi amfani da irin kalmomin da yake amfani cewa abu ƙarya ne, abu jahilci ne, abu kaza ne, Malam Abbas, da mun ci wannan magana yanzu da za mu karanta tsagwaron zallar ibarar da yake amfani da ita ƙarya ce ya sharara, Malam Abbas.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ta yaya? Ku haska muna ibararsa. Ya ci gaba da cewa wa aidan, a haska muna ibararsa. Ya ci gaba da cewa wa aidan fa ha'ula'i yanquluna.
Malam, kaɗan motsa abun nan ɗin haka, abun nan ɗin yana tsaye ne, shi yasa ba su sami damar haska shi ba.
To, san yanzu ko yana bayyana ba.
Na'am. Na'am.
To, idan ya bayyana za a haska muna.
Okay, to lalle bai hawo ba, nake tunanin tun wancan abin nan.
Yake cewa to ban san ya sake hawa ba. Yake cewa wa aidan fa ha'ula'i yanquluna an aliyin wa Fatima min aljaz'i wal huzni ala fauti mali Fadak wa ghayriha min al-miras ma yaqtadi anna sahibahu innama yahzanu ala fauti dunya wa qad qala ta'ala.
Mala, lalle bai hau ba.
وقد قال تعالى لكي
To yawa to.
وقد قال تعالى لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم.
Na'am.
Yake cewa faqad da'a nasa ila Allah yai'asu ala ma fatahum min ad-dunya wa ma'lumun anna al-huzna ala ad-dunya awla bi an yunha anhu min al-huzni ala ad-din. Yake cewa wa aidan kuma ha'ula'i, waɗannan shi'a din suna naƙaltowa daga Imam Ali alaihi salam da Sayyida Fatima baƙin ciki da damuwa da kunci da abin nan, saboda kawai ita Sayyida Fatima da Imam Ali sun rasa dukiyar Fadak da makamancin Fadak na gadansu. Dan Allah dan Annabi, amana ta ilimi ba ta hukunta Ibn Taimiyya ya faɗi ina Shi'a suka faɗi wannan?
Ƙwarai da gaske. Ya kamata a ce da abin da ya kawo sai ci ga inda ya samo shi.
Amana ba ta hukuntawa, musamman wannan daktan da ya ta hakikin littafi ya ce littafi kaza da guri kaza suka faɗi. Idan akwai gurin da malaman Shi'a suka faɗi wannan magana, Salafawa su taimaka su gaya mana a ina ne.
Ƙwarai da gaske.
Idan babu, sunan shi menene? Shekul Islam ya sharara menene? Wannan a bakin shi yadda yake faɗi.
Ƙwarai da gaske.
Yake ba shi ne muhimmi ba, Malam Abbas, mu tafi magana ta gaba. Ya ce wannan abin da suke nakaltowa yana hukunta cewa wannan da ya yi wannan fushi akan abin da ya yi, yana yin fushi ne akan rasa abin duniya. Saboda haka Imam Ali da Sayyida Fatima suna fushi da shiga damuwa, suna shiga damuwa a afuwan, ina cewa fushi tuntuɓen harshe ne, shiga damuwa da baƙin ciki akan abin da ya shafi rasa abin duniya.
Abin duniya.
Ba shi ya fi ba. Yanzu zai koya musu me ya zuwa Alkur'ani wanda Imam Ali da Sayyida Fatima alaihi salam ba su sani.
Ba su sani ba.
Ya ce ya zo a Suratul Hadid aya ta 23, ya ce wadda a cikin aya ɗin Allah ya kira mutane cewa kar su yanke ƙauna akan abin da suka rasa na duniya. Yana so ya ce Imam Ali da Sayyida Fatima, bina'an akan abin da ya ce 'yan Shi'a sun nakalto, sun yi aiki da wannan aya? Ba su yi ba. Ya ce a bayyane yake kuma damuwa akan abin duniya shine abin da ya fi kyautuwa da dacewa a hana akan damuwa akan abin da ya shafi addini. Sayyida Fatima da Imam Ali alaihi salam suna damuwa akan abin
Abin duniya.
Malam Abbas, wannan ibarar da muka karanta, ba laifi mu haska a ina wannan ibara ɗin ta zo a shi littafin Ibn Taimiyya. Kafin mu yi mishi ƙarin bayani, za a haska muna wannan littafin nashi mai suna Minhajus Sunna Annabawiyya fi naqdi kalami Shi'a Alqadariyya. Sunan shi dai mutane sun saba ji, ba sai na maimaita ba. Bugun Mu'assasar Qurtuba. A wannan dai ƙaulin Rafidi, innal aya tadullu ala khawarihi wa qillati sabrihi, alwajhu thani, juz'i na 8, shafi na 459 zuwa 460. Waɗannan zantukan guda biyu da muka nakalto za a gansu. Wannan idan mai mujalladi 8 ne. Idan mai mujalladi 4 ne, shi ma za a duba wannan babi ɗin da muka yi ishara da shi, wannan babi ɗin da muka yi ishara da shi. Sannan a wannan dai fasali ɗin, ga sunan littafin nan kamar ya masu kallo suke gani. A wannan dai fasalin mai suna Ƙaulun Rafidi, innal ayata tadullu ala khawarihi wa qillati sabrihi, alwajhu sani ɗin shi, juz'i na 4, shafi na 640 zuwa shafi na 641.
Na'am.
Idan muka koma a zancen shi, ya ce a yi baƙin ciki da damuwa a kan mutum ya rasu ko ya yi wafati, wani abu ne da ba fa'ida a cikin shi.
Kamar yadda
Shi yasa Khalifa Abubakar bai yi ba.
Bai yi ba.
Wannan a bakin Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah, ƙwarai da gaske.
Tambaya: manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taɓa baƙin ciki akan rasuwar wani ko bai taɓa ba? Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taɓa yi, mai hukuncin wannan damuwar da ya yi? Wannan zagin wane ne? Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala Allah wani ya ce a wannan istinbadin da zaka yi judi ta yaya? Mu ce wallahi maulana, lamuran suna da buƙatar a yi irin wannan karatun malam.
Na'am.
Mu je Sahihul Bukhari. Kada an Ibn Taymiyya ya san abin da yake cikin Bukhari, wa illa mun faɗi a cire mishi Shekul Islam.
Ƙwarai da gaske.
Mu je a haska muna ibara hadisi. In muka lura a can sama, hadisi mai namba ta 1241.
1000, na'am. Na'am.
Masu kallo su yi haƙuri, wani lokaci zan yi kuskuren faɗi, amma su a daidaita min su. Wala Allah karanta matani ma zan iya kuskure, musamman da ya zama ina saurin isar da sako. Yawa, idan muka zo za mu ga akwai rubutu a nan wanda yake gashi nan da an tura rubutu ɗin, cewa faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake cewa inna la'aina tadma'u wal qalba yahzanu wala naqulu illa ma yarda rabbuna wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Mai manzon Allah yake faɗi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan riwaya din? Yake cewa manzon Allah ya ce haƙiƙa ido za ta zubar da hawaye, haƙiƙa zuciya za ta shiga damuwa da juyayi da baƙin ciki. Ya ce sai dai ba ma faɗin wani abu sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Manzon Allah ya ce haƙiƙa tafiyarka Ibrahim, yana magana ɗan shi Ibrahim.
Ɗansa Ibrahim kenan.
Haƙiƙa rabuwa da kai ya Ibrahim, lalle mu muna cikin masu juyayi da damuwa da baƙin ciki. Akan ra'ayin Ibn Taymiyya, me hukuncin wannan juyayin na manzon Allah?
Ƙwarai da gaske.
Dan Allah dan annabi, wannan ba zagin manzon Allah ba ne?
Lallai zagi ne sosai.
Ibn Taymiyya bai san akwai wannan riwayar ba? Idan bai sani ba, yanzu da ma magana nake yi, kaga Malam Abbas, magana ta bambanta da rubuta littafi ba.
Haka ne.
Mutanen da suka saba rubuta littafi za su gane me nake cewa.
Haka ne.
Littafi za ka ɗauki lokaci kana zuwa, kana dawowa, kana dubawa, kana tantancewa.
Kana bincike.
Musamman ma irin wannan da kana so kawa wani gyaran fuska ne. Akwai buƙatar kar ka bar mishi wani abu da zai zage ka.
Ƙwarai da gaske.
Me yasa tare da haka Ibn Taymiyya rinka sakin waɗannan zantukan? Kada'an Ibn Taymiyya ya san manzon Allah ya yi damuwa da rasuwar Ibrahim ɗan shi.
Ƙwarai.
Me yasa zai ce damuwa ba ta da fa'ida? Wannan lazimin magana shi, tunda yana cewa lazimin magana Allama a Hilli, bari mu ma mu ɗabbaka mishi lazimin shi, la mushkila. Lazimin magana shi, wannan kukan, wannan juyayin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me hukuncin shi?
Baƙin cikin, na'am.
La fa'ida ta fihi.
Da fa'ida.
Zai yi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi haka?
Subhanallah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wuce nan.
Ƙwarai.
Ya wuce nan. Allah karim. Wannan wata ishara kenan wanda ba laifi mu yi nuni ya zuwa ga ina wannan ruwayar ta zo.
To.
Za a haska mana ibara ɗin.
Aljami'u Sahih Al-Mukhtasar, wannan littafin dai da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi jiya, bugun Daru Ibn Kasir, Yamama, Beirut, ɗaba'a ta uku, ga shekara nan, ta hakikin Dr. Mustapha, Kitabul Jana'iz, a babi na 43, babu qaulin nabi inna bika la mahzunun, juz'i na 1, shafi na 439.
Da tara, na'am.
Wannan a dunkule gurin da za a samu wannan magana ɗin.
To Allah shiga wata malam, da yake lokacin ya riga ya karatu haka, insha Allah za mu leƙa, in mun dawo kuma sai a ɗora daga inda aka tsaya. To insha Allah masu kallo, muna fatan ana tare da mu kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To hakika ne mun da ji bayanan da malam ya mana, kuma daman ɗori ne akan na jiya, wanda ya kawo wato bayanansa, maganganun da ya yi, kuma an nuna inda maganganun suke da kuma inda ya ciro, wanda ya kasance komai an yi shi ne wanda mai kallo dai ba za ka ci ga ba dai maganganun da aka faɗa, to ga inda aka ciro sannan an nuna ma. To insha Allahu za mu tafi hutu, wato takaitaccen hutu, in mun dawo kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.